Amma ba'd, yan uwa musulmi, muna gode ma Allah da ganin wannan yinin wanda yake shine aka ce mai yawmul fitr, ranar idin sallah azumi a shari'ance. Kuma wannan yini shine yini na farko daga wannan wata na Shawwal. Tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa yau ana gudanar da Idul Fitri 1 ga watan Shawwal. Annabi haka ya furce da sahabban shi da duk waɗanda suka biyo baya gare su. Muna fatar Allah ya karɓa muna dukkan abin da mun ka gabatar na ayyuka, kuma Allah shi muna afuwa ga abin da muka bari wanda ban mu yi ba. Bayan Allah, ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala ga dukkan halayenku gaba ɗaya, a gida da waje da kasuwa da duk inda kuke, ku ji tsoron Allah ga dukkan halayenku, ku bi bisa ga shari'a, ku riƙo da sunnar annabinku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ku nisanci duk abin da ya saba mata, ku nisanci abin da ya saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam qablan wa fi'lan. Saboda alkhairi baki ɗaya yana nan a cikin da yana nan a cikin biyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma riƙo da ita. Kuma sharri gaba ɗai yana nan cikin saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzo ya zo muku da shi ya baku ku riƙa, wanda ya hane ku kuma ku hannu da gare shi. Haka kuma Allah ya ce kuna da koyi mai kyau ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ga wanda yake tsoron ranar lahira ko yana fatar haɗuwa mai kyau da Allah ranar alkiyama da kuma rinin alkiyama. Ya ambaci Allah ambato mai yawa. Allah ya ce ina rantsuwa da Ubangijinka, ba su imani, mutane ba su zama muminai sai sun sanya ka kazan alkali gare su, kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan mutane ba su zama muminai sai sun yarda da alƙalancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga dukkan al'amari. Ayoyi game da wannan, ‘yan uwa musulmi, suna nan da yawa. Ya ku bayan Allah, farkon abin da ke wajaba a wangainin da muke ciki na yi, farkon wajibi a hitar da zakatul fidiri, zakafi da kai. Wannan zakatul fidiri din ana hitar da sa'i ɗaya na dabino ko na sha'ir a wajen wasu daga cikin malamai, ko kuma duk abin da ake amfani da shi a matsayin abinci. In ba wannan ba, in ba a samu dabinon nan ba ko sha'ir, to sai a yi amfani da abin da ya sauƙaƙa wanda kuke amfani da shi wajen ciyar da iyalanku. Ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawarku. Bayan Allah, yana daga cikin abin da annabinku Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya sunanta muku shine akwai azumin kwana 6 cikin wannan wata, sabon wata, watan Sha'ban, watan Shawwal. Shidda, azumi 6 a cikin watan Shawwal. Saboda hadisi wanda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce wanda duk ya azumci watan Ramadana sannan ya biyo shi da azumi 6 a cikin watan Shawwal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar ya azumci shekara ne baki ɗaya. Saboda alhasanatu bi ashari amsalha. Wannan azumin na wata guda yayi 30 ko yayi 30 ba dai, matsayin azumin wata 10 yake. Sannan azumin nan guda 6 kowane yana matsayin azumin yini 10. Kaga shekara ta cika kenan. Wannan azumi baya kasancewa wato ga wanda ake bin ramko na watan Ramadan, ya sha ramko cikin watan Ramadan, ya sha ruwa saboda ya samu uzurin da ka halitta mai ya sha ruwa, rashin lafiya ko tafiya wanda ka halitta mai shan ruwa, to ya sha ruwa wasu kwanuka cikin Ramadan.
To ba zai azunci wannan sittu Shawwalin ba sai ya biya wancan wata, abin nan, sauran azumin da ake bin shi. Ma'ana sai ya gama watan Ramadan da azumi, azumin da ya sha in biyu ne in nawa ne ya ramka su, sannan ya zo ya biyo da azumin sittu Shawwalin, kamar da annabi ya ce, man sama ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwalin kana ka siyamid dahri. Abin da ya ce annabi ya ce ya zama kamar azumin zamani baki da shekara kenan. Yan uwa musulmi, ku yi tunani a jiya, ma'ana lokaci kaɗan da ya hurce kamin wanga lokacin, mun kasance muna jira wato zuwan watan Ramadan, shi muka jira. Tun ana cewa saura wata kaza, saura wata kaza, saura wata kaza, saura wata 3, saura wata 2, saura wata 1. To yau kuma gashi watan da muka cewa yana nan ta, yana nan ta, yau gashi ya zo har ya ba da baya kwashi kayan shi. To haka duk abin da aka ce zai zo, to kamar ya zo ne. Haka za kullu mustaqbalin fi hadhihi alhayati sawfa yantahi. Duk abin da atta babu kokanto a cikin wannan lokaci na rayuwar duniya, to kamar ya zo ne. Allah ce ko wani ajali yana da littafi da aka ɗiban mai abin da aka rubuta lokacin. Ya ku yan uwa, mun azama wannan wata na Ramadan abin da Allah ya so mu aza cikin shi na ibadu, mun aza wanda Allah ya kaddare mu da azawa, na maganganu masu kyau, karantun Qur'ani, azkaru da sauransu, da kuma ayyuka masu kyau irin tsayuwar watan Ramadan da sauransu. ‘Yan uwa musulmi, wanda ya kasance mai kyautatawa daga cikinmu, to ya yi bushara da karɓar ibadashi. Allah bai tozarta lada duk wanda ya kyautata aikin shi. Allah Maɗaukaki baya tozarta ladan masu kyautatawa. Wanda kuma cikinmu ya kasance mai munanawa, ya yi wasu ayyukan da ba daidai ya aikata ba a cikin wannan wata, to shi ma bai makara ba ya tuba ma Allah. Saboda uzuri ana karɓar shi kamin mutuwa ta zo, ana karɓar tuba kamin mutuwa. Saboda haka wanda ya yi wasu laifuka to ya gabatar da tuba ga Allah. Wanda ya ayyukan ƙwarai ya yi bushara da samun karɓa daga Allah. Bayan Allah, idan watan Ramadan ya ƙare, watan azumi na Ramadan in ya ƙare, to ai zamanin aiki ba ya ƙarewa. Babu sadda kan makara ga yin aikin ƙwarai, muddin kana da rayuwa. Zamanin aiki bai ƙarewa na alkhairi sai da mutuwa. In an mutu, annabi ya ce wanda duk abin nan ya mutu, to aiki ne ya yanke, in ba abubuwa guda uku da annabi ya ambata ba. Idan watan Ramadan ya ƙare, yan uwa, to azumi fa baya gushewa, yana nan abin shar'antawa, yana nan. Watan Ramadan kan ya ƙare, amma ba kai ƙarshen azumma da an ka shar'anta ba. Wannan kun ga falala Allah ce. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. In watan Ramadan ya ƙare, to ba wai azumi ya ƙare shi kenan ba, ba wai ƙiyamun laili ta ƙare shi kenan ba, ba sauran ayyuka da aka yi na alkhairi sun riga sun ƙare ba, a'a, suna nan. Kullum in kana samun dama ka yi ƙiyamun laili. Salatu sallar da aka ce ma ƙiyamun Ramadana ita ce ta hurce saboda hurcewar Ramadan, amma ƙiyamun laili, tahajjud duk suna nan. Azumi bai gushewa, yana abin shar'antawa bisa ga gode ma Allah a kowane lokaci, kowane lokaci. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta kuma ya kwadaitar game da yin azumin wasu kwanuka a cikin shekara waɗanda ba Ramadana ba.
Waɗanda su ba Ramadana ba ne, amma annabi ya kwaɗaitar ga yin azumin su. Daga cikin waɗannan kwanukan akwai azumi shidda daga cikin watan Shawwal, wanda wannan azumi shidda tun daga gobe kana iya fara su. Yau ɗaya yake laihi, dan yau in an kai azumi ranar, in an kai abin nan azumi ranar sallah, an yi haram. Kowace sallah da sallah Idul Adha da Idul Fitr. To yana daga cikin jumlar gode ma Allah gabawa bisa ga muwafaƙar da yayi mai yayi azumin watan Ramadan. Kaga Allah ne ya yi maka muwafaka ka samu dama ka azumci watan Ramadan. To bisa ga gode ma Allah, ka samu azumin watan Ramadan kuma ka samu tsayuwa ta watan Ramadan, to bisa ga gode ma Allah sai ka biyo da waɗannan azumin na kwana 6 a cikin Shawwal. Ibn Rajab Al-Hanbali, Allah mishi rahama, ya ce lada da falala na azumi 6 a cikin Shawwal ba su tabbata ga duk wanda akwai ramko ana bi ne na watan Ramadan. Kenan in ana bin ka watan Ramadana ba za ka yi sittu Shawwalin ba sai ka ramka su, sannan ka yi sittu Shawwal. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yan uwa, ku dubi sadda muka yi wannan sallar Idi bara, in kuka duba sai ku kama wata guda ne, kamar wata ɗaya. Kuma yana daga cikin alamomin alkiyama kusantowar zamani. Haka shekarun suka ta tahiya har a ƙare ba a san sun ƙare ba. Waɗanda muka yi azuman tare da su bara, wasu duk ba mu tare da su yanzu, sun tafi. Kamar yadda shekara mai zuwa ba a san wa za a yi azumin da shi ba, ba a san mai rigaya ba, ba a san mai jinkirta ba. To abin da yake gare mu kawai, watan Ramadana ya hurce, mu yi ƙoƙari abukan nan da muka yi na alkhairi mu yi tayin su, wanda dai ba sai cikin Ramadan aka yi ba, mu yi tayin su, mu yi ta gabatar da su, saboda rayuwar tana tafiya kuma karewa take. Ba komi ga mutum in ba abin da ya aikata ba. Allah ya salil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Aikin ka ne kawai shi ɗaya da tsamo ka daga azabobi. Azabar kabari tabbas ce, Ƙur'ani ya faɗe ta, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun faɗe ta. Azabar kabari, ga azabar wahalar tashi da awon ayyuka da hawan siraɗi, duk suna nan. Akwai kaɗura masu yawa gaba gare mu, kuma abu ne wanda ba makawa da kai za a yi. Ba wani abu ne wanda sai ka ga dama ka halarci tashin wurin taron alkiyama ba. Dole ne ko da zaka taso da cikin kabarinka, ga mala'iki yana jiran ka wanda zai tayi da kai wurin tsayin alkiyama. Ba wurin boyo, ba wurin fakewa, ba wani abu, ba wani uzuri. Uzuri kawai shine abin da ya kamata mu ji tsoron Allah a cikin waɗannan ibadodin namu, ko mu ji tsoron Allah ga kiyaye dokokin Allah, a kiyaye daga zalunci, a kiyaye daga cin amana, a kiyaye daga haƙoƙin mutane. Babu haƙƙin da ya hiwaya al'amari kamar haƙoƙin bayi. Duk abin da ka yi, in ka tuba Allah zai yahe maka, amma haƙoƙin bayi su sai an biya su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato la ta'uddunna al-huquqa ila ahliha hatta yuqada lish-shati al-jalhaya an al-qarna. Sai kun mai da haƙoƙi ga masu suwa. Duk wanda adda haƙƙi gare ka, sai ka mai da mai abin shi. Ashe ka mai da tun kana raye kana da abin badawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sai an kai ga akuyar da ta tuni wata ko ragon da ya tuni wani mara ƙaho, shi ma za a yi sakaya a kan shi, sai an rama mata. In hatta da dabbobi ba a bari da haƙoƙin ƴan uwansu, to ina ci ga mutane da Allah ya sanya musu hankali, Allah ya sanya musu shari'a wadda ka son su bi. Ba daidai ba ne a same ka da zalunce zalunce ga haƙoƙin mutane. Don haka ƴan uwa musulmi, sai mu kiyaye da wannan. A za mu takaita ta karanta ta cikin Larabci insha Allah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، نحمد الله سبحانه وتعالى. إن هذا اليوم هو يوم الفطر شرعا، هو اليوم الأول من شوال. نسأل الله أن يتقبل منا جميع ما قدمنا ويعفو عنا ما تركنا. فيا عباد الله، فيا عباد الله، فيا عباد الله، اتقوا الله سبحانه وتعالى في جميع أحوالكم، وتمسكوا بسنة نبيكم صلى الله عليه وسلم، واجتنبوا مخالفتها قولا وفعلا، لأن الخير كله في اتباعها والتمسك بها، والشر كله في مخالفتها. قال تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. فيا عباد الله، فيا عباد الله، فيا عباد الله، إن أول ما يجب في هذا اليوم إخراج زكاة الفطر، وهي صاع من تمر أو شعير عند بعض العلماء. اتقوا الله في أدائها، وإلا فمما تيسر مما تطعمون أهليكم، فاتقوا الله ما استطعتم. عباد الله، إن مما سن لكم نبيكم صلى الله عليه وسلم صوم 6 أيام من هذا الشهر، لحديث: من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر. وهذا الصوم لا يكون إلا بعد إكمال صوم رمضان، ومن عليه قضاء لا يصوم هذه الأيام حتى يقضي ماذا عليه من رمضان. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. إخوة الإسلام، إخوة الإسلام، كنا بالأمس نرقب مجيء شهر رمضان، ولقد جاءنا وولى، وهكذا كل مستقبل في هذه الحياة سوف ينتهي، ولكل أجل كتاب. أيها الإخوة، لقد أودعنا شهر رمضان ما شاء الله أن نودعه من الأقوال والأعمال، فمن كان منا محسنا فليبشر بالقبول، فإن الله تعالى لا يضيع أجر المحسنين. ومن كان منا مسيئا فليتب إلى الله، فالعذر قبل الموت مقبول. عباد الله، عباد الله، عباد الله، لئن انقضى شهر الصيام فإن زمن العمل لا ينقضي إلا بالموت، ولئن انقضى صيام رمضان فإن الصيام لا يزال مشروعا ولله الحمد في كل وقت. وقد سن رسول الله صلى الله عليه وسلم ورغب في صيام أيام غير رمضان، ومن ذلك صيام 6 من شوال. فإن من جملة شكر العبد لربه على توفيقه لصيام شهر رمضان وإقيامه أن يصوم 6 من شوال. قال ابن رجب الحنبلي رحمه الله تعالى: ولا يحصل فضل صيام 6 من شوال إلا sitt min shawwalin liman alaihi qada'u Ramadan hatta yaqdiha. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم، وسبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك و Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Hassan na.
Ya gajiya.